Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa.
Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda ake hidimdimu na bikin Ramla tare da babban masoyinta angonta wato Imam, inda Imam ya yi wa Anti Ummi waya yake ce mata zai iya shigowa gidan domin su gaida iyaye. Anti Ummin ta ce eh, sa iya shigowa. Inda Anti Ummin tana ajiye wayar ta dubi Ramla ta ce mata, wannan angon naki gandoki ne da shi, yana neman hana musu kuni, ke kaɗai yake son gani. Ramla ta yi murmushi ta ce, don Allah anti, ta yaya zai iya ratsa cikin jama'ar nan ya shigo? Anti Ummin ta ce tare da abokansa za su shigo, zai yi gaisuwar iyaye ne. Wannan kyau da kika yi ai ya zama dole ya zo ya ganki. Da suka shigo suka gaida iyaye aka yi hotuna, daga nan suka wuce inda ango ya shirya musu fati. A can shi da kansa ya ji nauyin yi mata magana cikin jama'a, ya dai raɗa mata cewar kin sha kyau a kunnanta. Ita kuwa Ramla kunya kamar ta nutsi. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Washe gari ranar Asabar dangi suka yi wani biki da yamma kuma aka kai amarya ɗakinta. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin sammai da ƙasai, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, buwayi gagara misali. Kalmomin da Imam ya furta kenan lokacin da yake janye mayafin Ramla da ta lallaba kanta da shi. Wani uban material ne fari, an yi adon fulawoyi da kalar bulu, ɗinkin ya yi matuƙar karɓarta. Na doguwar riga ne fara, tana zaune ne akan daddumar da ta yi sallar ta isha. Imam ya gama sallama da Yusuf wanda shi kaɗai ne suka yi duk hidimomin biki. Ramla ta ɗago ido, kwarjininsa na yau ya zarce na kowace rana. Haka ƙaunar shi da tsantsar soyayyarsa. Yana sanye da farin yadi filters, yar ciki da babban riga. Ya sa hula akan shi tamkar an ƙara masa kyau. Ga ƙanshin turarensa mai daɗin shaƙa ya mamaye ko ina. Ya riƙo hannayenta duka biyu cikin wani irin sanyin murya tare da jin wani sanyin daɗi da ya ratsa zuciyarsa, yana ji kamar ba shi da sauran matsala a nan gidan duniya. Muryar Ramla ya ji tana ratsa kunnuwansa. Ban taɓa sanin akwai ƙauna da halacci ba sai da na haɗu da kai. Babu abin da zan ce maka sai dai godiya. Ina alfahari da kai, ina jin ka a jikina, kuma samun ka a cikin maza sai an tona. Imam, na gode da halaccin ka a gare ni. Yadda ya ga hawaye sun soma zubowa a fuskarta yasa ya janyo ta zuwa kirjinsa. A yau na san kukan farin ciki kike yi, kuma akwai inda zan shimfiɗe kike, ba zan hana ki ba Ramla. Mu yi godiya kawai ga Allah maɗaukakin sarki, domin shine ya bamu baiwar. Ya soma raɗa mata maganganun da suka zamo sirrinsu su kaɗai. Kwanan farin ciki, ƙauna, tausayawa da tattalin juna shine abin da ya faru a tsakanin ma'auratan. Karfe 7 na safe Imam yana kwance yana rama baccin gajiya. Ƙarar wayarsa ce ta farkar da shi. Ya ja siririn tsaki, san baya son abin da zai ɗaga shi a wannan lokacin da yake bacci mai daɗi. Hannu ya sa zai katse wayar gaba ɗaya, sai kuma ya ga sunan Daddy ne akai, don haka ya ɗaga. Yana gaishe shi amma ko amsa gaisuwar bai bai, ce ka yi maza ka je ka sai tiket ka je Abuja ka amshi mukullin ofis ɗina a gurin momin ku. Akwai wanda zan haɗa ka da shi, da ka je sai ka buɗe ofis ɗin. Akwai wasu bayanai da zaka shigar min, da zarar ka je Abuja zan turo maka da duk abubuwan da ya dace ta email. Imam kasa magana yayi har sai da Daddy ya ce, ko baka ji ne? Ya ce, ina ji Daddy, bacci ne bai ishe ni ba fa Daddy. To ka tashi da sauri.
Sauri Imam, idan baka je ba zan yi asarar kuɗaɗe da yawa, kuma kaga kai kaɗai ne zan sa wannan aikin, idan na bawa wani za a iya samun matsala. Yana faɗar haka ya kasa wayar. Imam ya yi shiru da waya a hannu kamar soko, yana auna lokacin awa nawa ne za ta kai shi Katsina sannan ya je Abuja. Ya duba gefensa inda ya bar Ramla na bacci, bai ganta ba. Ya fi tsammanin tana kicin, don haka ya shiga wanka kawai a gurguje. Ya gama shiryawa, ya zuba abubuwan da yake ganin zai buƙata a yar karamar jaka, ya nufi kicin inda ya fi tsammanin a nan Ramla take, sai dai kawai ya ji gabansa yana faɗuwa. Tunda ya taho ta hango shi da shirin fita tsaf, ta cika da mamakin abin da zai fitar da Imam a yau. Ta ci gaba da juya plantain din da ke cikin mai, tana jin sa yayi tako har zuwa inda take, ya rungume ta ta baya, haɗa gefen fuskarta da tata. "Good morning, my dear," abin da ya ce mata kenan yana murmushi. Ta juyo suna fuskantar juna. "Morning," ta ce da shi. Ya riƙe hannuwanta duka biyu. Na samu yanda nake tsammani na ganki, Ramla, bani da bakin da zan yi miki godiya. Ta sunna kanta a jikinsa da jin kunya. Ba zan so in barki yanzu ba, amma ya zama dole, akwai aikin da zan je yi na gaggawa. Ramla ta rasa ma mai zata ce, har yanayinta ya nuna rashin jin daɗin ta. Ya riƙe hannunta wanda yake riƙe da fork, ya sa fork ɗin a cikin plantain ɗin sannan ya kai bakinsa. "Ki kaddara wannan tafiyar dole ce a gare ni, domin ba wani mutumin da zai bar amaryarsa kamar ki ranar da ya kwana ɗaya ba tare da wani dalili ba. Ina alfahari da ke, Ramla, na gama sanin zaki zame min dukkan farin ciki." Yana gama faɗa mata haka kawai sai ya juya, sanin in ya ci gaba da tsayuwa to komai zai iya faruwa, faruwar komai kuwa daidai yake da rugujewar auren su. Ramla ta yi shiru kamar wadda aka dasa a gurin, sai kuma ta sauya tunani, mai yiwuwa Imam zolaya ta yake yi, sai kuma ta ƙara samun ƙarfin gwiwar da ta kammala aikin da take yi. Imam na ta sharara gudu a hanyar Katsina, bai tsaya ba sai da ya isa cikin gidansu. Kafin ya fita daga motar ya ɗau wayar sai ya kira Ramla. A lokacin ta gama shiryawa, tana zaune akan dining tana tunanin dalilin fitar Imam. Ta ji kiransa, tana ɗaga wayarsa ta ji shi ya sauke wata irin ajiyar zuciya, ya ce, "Ki bani ƙarfin gwiwa mana, yanayin da na barki ba zai bari na yi aiki cikin kwanciyar hankali ba." Cikin kasalalliyar murya ta ce, "To ya zan yi? Bani da wani abu da ya wuce na yi maka addu'a." Sai ya ji wani irin tausayinta ya kama shi, ya ce, "Kin ci wani abu kuwa?" Ta ce da shi, "Gashi dai na gama, ina shirin ci." Ya ce da ita, "To shikenan, bari in barki." Bai ji amsar da ta ce ba ya katsa wayar. Ya san lokaci kalilan ne ya rage masa, idan kuma yana tare da Ramla zai iya mancewa da komai. Kamar kullum ya aiki ne kawai suke ta kaiwa da kawowa a gidan nasu. Ya kira wayar mom, da alama bata ma gama farkawa daga bacci ba. Da ta fito daga ɗakin ta zube masa makullayen. Yana gaishe ta tace, "Kwana biyu fa Imam ban sa ka ido ba, ga kuma yanzu Daddy ya tura ka Abuja." Ya ce da ita, "To ya zan yi, mom? Ayyukan Daddy kin san kuma dole sai da taimakona, tunda ni kaɗai ne a kusa da shi." Ta ce da shi, "To ai shi kenan." Ramla ta sauke hannu daga taguman da ta yi, sannan ta janye plantain ɗin gabanta. A cikin zuciyarta tana rayawa tabbas akwai abin da ya sa Imam yin wannan tafiyar, kuma mai mahimmanci ce, amma bata taɓa tsammanin haka daga gare shi ba. Koma dai menene, tana buƙatar kulawarsa a wannan ranar. Gidan ya yi mata shiru har bayan la'asar bata sake jin wayar Imam ba. Kewarsa take sosai. Ta dinga jin ana ƙwanƙwasa ƙofa, da sauri ta tashi ta fita, tana buɗewa ta ga Yusuf tare da A'i. Ya ce, "Amarya, angon ki dai ya hana ni sukuni, sai da na je na ɗauko miki A'i, wai ya barki da kaɗaici." Ta ce ya shigo, ya ce sauri yake yi. Haka ta tsayar da shi, ta ciko masa leda da kayan gara. Ba ƙaramin jin daɗi wunin A'i ta yi ba, sai dai kewar Imam na nan a ranta, duk da yana kiranta da daddare su raba dare suna hira wasa-wasa, sai da yi sati guda. Misalin ƙarfe 11:30 sun gama gyara gidan tsaf, suna kallo a falo. Ta dinga jin bacci na ɗibar ta, dama daren jiya sun kusa kaiwa asuba da Imam suna waya. Ta ce wa A'i, "Zan je in kwanta, idan kina jin yunwa kawai ki je ki dafa abinci ki ci, ba sai kin tashe ni ba." Sannan ta ɗauki wayarta. Yanayin garin akwai zafi sosai, don haka ta ƙara ƙarfin AC sannan ta kwanta. Baccinta yayi nisa, A'i ta ji ana ta ƙwanƙwasa ƙofa, sai da ta leka sannan ta gano shi, ta buɗe ƙofar. Ya shigo, suka gaisa, ya wuce ɗaki kai tsaye, ya tsaya kawai yana kallon Ramlan. Baccin ta kamar ƙara mata kyau yake. Ta naɗe jikinta alamun irin na mai jin sanyi, ma bata rufe ba, ga bargo kuma a kusa da ita. Ya janyo bargon ya rufe ta, sannan ya shiga ciki ya janyo ta jikinsa. Tana tsakiyar bacci ta ji an mamaye ta gaba ɗaya, ga kamshin ni'imtaccen turaren Imam na sake ratsa ta. Ta farka a firgice ta zauna. Ganin shi ta yi a gefenta yana ta mata murmushi, ta faɗa jikinsa tana dukan kirjinsa a hankali.
Dadi ba ƙaramin daɗi ya ji ba lokacin da ya dawo ya ga ayyukan da Imam ya yi masa. Shi da kansa ya san cewa jikinsa ba zai iya da ayyukan da yake yi ba, don haka ya dawo shirin cewa duk wani tafiye-tafiye da yake yi ƙasashe-ƙasashe ya daina yi. Iyalansa sun isa su juya abin da ya tara, shi ma yanzu ya kamata ya huta. Ya tura Jafar maganganun masu zafi kuma ya bashi wa'adin wata 3 kacal ya baro Germany. Don haka yanzu Imam karatu yake yi, dole sai da taimakonsa. Yana so ne kafin ya gama karatunsa na wata 3 Ja'afar ya dawo ya dora akan harkokinsa. Zuwan Dadi Katsina ya tayar da hankalin Imam, saboda hakan na nufin dole ya yi nisa da Ramla. Shi bai san dalilin da yasa ya takura masa a 'yan kwanakin nan ba. Duk wasu ayyukansa shi yake jibgawa. Duk da yana sakar masa maƙudan kuɗi, amma rashin Ramla a kusa da shi babbar takura ce. Ba kuma shi da damar da zai kwana ba a gida ba a wannan lokacin, saboda a kowane lokaci Dadi zai iya neman sa. Yanzu ma ya shararo titi ne tun daga Katsina zuwa Kano, zuciyarsa cike da tunanin yadda zai yi ya samu sukunin zama sosai da Ramla. Duk da yadda take nuna kawaici da haƙuri, ya san tana cikin damuwa. Shi da kansa ya takura sosai saboda yawan zirga-zirga tun da Dadi ya dawo. Kwana Kano na neman gagararsa, domin bai fi sau biyu ne kaɗai kwana ba. Ya ƙarasa abin da Dadi ya sa ido a kan shi yanzu sosai. Yanayin zafi ne sosai. Tunda Imam ya ce yana kan hanya, Ramla ta fito daga wanka ta soma da gyara gashinta, wanda a yanzu ya yi tsayi sosai. Cikar shi ta karu saboda yawan zuwa gyara salon. Ta ɗaure shi a tsakiyar kanta ya sako har bayanta. Wata ƙaramar riga ta saka mai siririn hannu iya rabin ciki, gajeren wando ne mai faɗi iya gwiwa. Tana shafa fauda a fuskarta ta ji tsayuwar motarsa. Tun kafin ya gama rufe motar ta tafi da gudu ta shige jikinsa cikin ɗoki. Ya ɗaga ta sama ya dire ta, suna yi wa juna kallon tsakiyar ido. Za ta yi magana ya janyo ta sosai a jikinsa, ya rufe mata baki da nashi, yana aika mata saƙonni masu wuyar mantuwa. Tana jin kafafuwanta za su gaza ɗaukar ta, ya janye jikinta tana nuna shi da yatsa yadda ya shafi jan bakinta. Yana duba ya gani, ya biyo ta da gudu suka shigo cikin gida. A tsakiyar falon ya kama ta ya ɗaga ta yana juyi da ita suna dariya. Ƙarar wayarsa ce ta sa ya dire ta tana makale da shi. Ya ɗaga wayar, Dadi ne, yana cewa, "Imam, kana ina ne?" Take yanayin ya canza, bai iya amsa ba. Dadi ya ci gaba da cewa, "Kaga yaron nan wai yau ma bai fito ba. Kaga ka duba shi, in kuma ba wani dalili ne ka je ka samu ɗaya mai ƙarfi ya ci gaba da yi, saboda waɗanda za su aikin su gobe dole goben za su zo, kuma sai ya gama nasa sannan su ɗora." Har Dadi ya gama maganar ya katse wayar. Imam bai iya cewa komai ba, yana dai zaune kan kujera yana mai da numfashi. Ganin haka ma ya sa Ramla jikinta ya sanyi, sai dai bata iya cewa wani abu ba. Ta juya ta nufi firij, kunun aya da ta haɗa masa ta ɗauko ta ɗora akan ƙaramin tire, sannan ta saka kofina glass a kai har ta zo gabansa ta zuba a kofin. Idanuwansa a lumshe suke. Ta matso dab da fuskarsa ta hura idonsa, sai ya buɗe. Har yanzu yanayinsa babu walwala a ciki. Ta dai miƙa masa sannan ta zauna a gefensa. Tun yana sha a kishin gida sai gashi ya zauna sosai. Ya ɗaga jug yana ƙoƙarin ƙarawa. Ta riƙe jug ɗin ta ce, "Kada fa ka cika cikinka da wannan kaɗai baka ci abinci ba." Ta miƙe tana cewa, "Tun safe nake hidimar girki maka abin da na san ka fi so." Ya bi ta da kallo kawai yana wani tunani a ransa. Yanzu Dadi in ya san komai ya ce sai na saki yarinyar nan, ya zan yi? Umarnin Dadi zan bi ko kuma rabuwa zan yi da ita? Yana wannan tunanin har bai san lokacin da ta zo ta ajiye abincin akan dining ɗin ba. Ta zagayo ta zauna a kusa da shi sannan ta ce masa, "Na kai abincinka kan dining." Tana kallonsa ya je ya zauna har ya buɗe, sai ya kula bata biyo shi ba. Ya ce, "Ta yaya zan iya ci? Ba haka fa kike bani abinci ba. Na ga yanayin ki gaba ɗaya ya sauya." Ta ce, "Sauyawar naka yanayin shi ya janyo nawa. Na kula akwai abubuwan da suke damun ka, kana ɓoye min, ka kuma san farin ciki na ba zai amsa sunansa na farin ciki ba sai kana cikin farin ciki, kuma ban san abin da yake hana ka zama tare da ni sosai ba." Ya sauke ajiyar zuciya. "In dai wannan ne, kada ki damu, zan faɗa miki ko me ke damuna, sannan kuma na daina nisa in ba tare da ke ba." Yadda ta ga yana zuba mata alƙawarruka ya sa ta ɗan yi murmushi, sannan ta ja hannunsa zuwa dining ta soma zuba masa. Tuwon shinkafa ne da miyar agushi wadda ta ji zallan kayan ciki, ga kamshin spices na tashi. Ya ci sosai har sai da kanshi ya ce mata, "Ramla, janye min plate ɗin abincin nan, dan idan ina ganin shi ba zan iya daina ci ba, saboda ciki na ya cika amma baki na bai gaji da ci ba dan daɗi." Yana gamawa aka kira sallar la'asar. Ya fita masallaci, ita ma ta yi tata sallar, sannan ta gyara gurin da suka ci abincin. Ya shigo tana kicin, ya shiga wanka, ya ɗau.
Ɗauro tawul a jikinsa, ita kuma ta soma ƙoƙarin fito masa da kayan da zai sa. Ya dakatar da ita yana cewa, "Ki bar shi, wanda na cire zan sa." Ta rufe ta zauna a bakin gadon ta yi tagumi. Ya ce, "Waɗansu ayyuka nake taya Daddy ne, wannan shine dalilin da yasa bana zama, kuma ni ma ba a san raina nake tafiya na barki ke kaɗai ba." Ta ce da shi, "Yanzu yau ma tafiya za ka yi, ba za ka kwana a gidan nan ba? Daga ni sai mai gadi, baka tsoron wani abu ma ya zo ya cutar da ni?" Hankalinsa ya ƙara tashi har ma ya rasa ta yaya zai iya rarrashe ta. Ya yi saurin rufe bakinta. "Insha Allahu ma babu abin da zai same ki, zan je na roƙi baban A'i ta dawo nan gaba ɗaya kawai." Ta ce da shi, "Ba zai yiwu ba fa, ka san baban A'i ba yarda zai yi ba fa, na gaya maka yanda ya tayar da hankalinsa har sai da ta koma, kuma ma kowaye zai zauna da ni, ai ba kamar kai ba, ni na san ko Daddy ba zai hana zama tare da ni ba a yanzu tunda ya san ba jimawa na yi ba." "Ai Daddy bai sani ba." Maganar ta subuto daga bakinsa, ba ta san lokacin da ta miƙe tsaye ba haɗe da cewa, "Me Imam, me kake so ka faɗa min? Kana nufin hayo iyaye kai ba iyayenka ba ne? Iyayenka ba su san zamana da kai ba, ba su san kayi aure ba kenan?" Cikin kankanin lokaci kwakwalwarta ta fara lissafo mata abubuwan da ya ƙara mata tayar mata da hankali. Ta yi tunani a kansu tun a baya. Babu wani ɗan uwa nasa uwa ɗaya uba ɗaya da ya taɓa zuwa inda suke. Ta soma ja da baya, fuskar ta jike da hawaye. "Me yasa ka yi haka, Imam? Me yasa baka faɗa min ba tun farko?" Inda ya ga tana magana kamar ta fita daga hayyacinta ya miƙe yana cewa, "Cool down, duk abubuwan da kika ɗauka ba haka bane." Yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa ta dakatar da shi da hannu. "Duk abin da babu albarka a iyaye a ciki babu alkhairi cikinsa." Ya janyo ta ya rungume ta tsamtsam a jikinsa. Ta yi shiru, hawaye ne kawai yake zuba tana share su. Tana sauraron shi don ta ji abin da zai ce. Tsawon lokaci bata ji yayi magana ba. Tana ɗago idonta sai ta ga hawaye ne suke sauka a fuskarsa. Bata yi masa magana ba sai da ta sa tafin hannunta tana share masa hawayen. Sannan ya ce, "Ramla, zafin sanki ne kawai ya sa na aikata haka, domin na san babu yadda za a yi Daddy ya bari na aure ki, sai dai ba hayar iyaye ne ba, waɗanda suka zo neman min auren ki su ma iyaye na ne." Ya soma bata labarin abubuwan da suka kasance har wanda ake ciki a yanzu. Bayan tsabar fargabar abin da zai iya faruwa har da wani mahaukacin zafin san shi da ta ji yana ratsa ta. Tana ji babu abin da zai iya raba ta da Imam sai dai mutuwa. Da ƙarfin gwiwar ta Imam ya gama shiri ya ɗauki hanyar Katsina, sai dai duk yanda ya take jin kaɗaici Imam ya fi ta damu. Ko da yaushe saka yake yana tuna yanda zai samu ya bata isasshen lokacinsa. Wata dabara ce ta faɗo masa, saboda haka ya samu Anisa. Sun gama yanke yanda za su bullo wa al'amarin, ya samu haɗin kan Anisa 100%.
To masu sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shetu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.